Bayan tausayi da kuka mai yawa da labarin Husaina matar soja Abbas ya jefa mutane, a ƙarshe labarin ya sake saka mutane a cikin sabon yanayi, shine zaƙuwa gami da ƙaguwa da jin wani hukunci da mataki gwamnati za ta ɗauka a kan shi babban sojan da ya aikata masa wannan aika-aika, wacce ta bayi ga raba shi da iyalinsa sama da shekaru 6. Ƙarshen al'amari ma ya haukace, ya zama ya rasa hankalinsa duk ta dalilin azabtarwa da rashin kulawa. To a ƙarshe labarai masu daɗi sun fara fitowa, kamar da muka ci karo da wani rahoto a shafin DW Hausa sun wallafa cewa Matawalle ya umarci a binciki korafin matar sojan ruwan nan Siman Abbas Haruna. Umarnin na ƙunshi a cikin sanarwar da mataimakin ƙaramin ministan na tsaro kan kafafen yaɗa labarai Ahmad Dan Wudil ya aikewa gidajen jaridu, ciki har da DW Hausa. Ministan ya ce ma'aikatar tsaro za ta tabbatar an yi adalci, domin a su wajibi ne a yi wa kowane soja komi kankantar mukaminsa adalci. Ta yin masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce sanarwar da ta fito ba da jimawa ba daga ofishin ƙaramin ministan tsaro. Ba shakka wannan abu da suka faɗi ya yi daɗi, abin da ya rage shine magani a aikace gwamnati ta kama shi wannan brigadier janar, ƙarshe kuma maga an gurfanar da shi a kotu a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duk da yake wasu suna cewa wato gidan soja suna da ka'idojinsu da dokokinsu masu tsauri akan wanda ya saba wa waɗannan dokoki, wasu suna ganin kamar da doka ya aiki ya wannan aika-aika. To amma kuma ba na ji wata doka a ƙasa za ta ba da dama a yi wa ɗan adam irin wannan a bisa daidai da wancan laifi da shi yake tuhumarsa da aikatawa, wanda ko ma me zai je ya zo, ba na ji ɗan adam zai cancanci wannan hukuncin na ɗauri da duka da rashin kulawa da har ƙarshe zai kai ga ya rasa hankalinsa, kuma wanda a hakan har yanzu yana nan a matsayin jami'in soja a yi masa irin wannan kuma a ce wai an yi aiki da doka. Don haka dole ne mun san gwamnati za ta yi ɗau matakan da suka dace, lauyoyi da sauran masu rajin kare haƙƙin ɗan adam za su shiga su fita har sai an nema wannan bawan Allah lafiya, an sada shi da iyalinsa, an kuma ɗauki matakin da ya dace akan waɗanda suka yi masa wannan aika-aika. Bayan wannan sanarwa kuma ma dai wata sanarwa da ɗumi-ɗumi ta fito ba da jimawa ba daga Brekete Family, gidan talabijin ɗin da suka zanta da Usaina game da abin da ya faru, inda suka jinjina wa al'umma da mutane suka nuna tausayi da alhini, aka ɗauki abin da muhimmanci har ta kai ga abin ya je inda ya je. Haka zalika ya tsokaci game da gidauniya da wasu ɓangarori na ƙungiyoyi suka fara yi a yanzu daga cikin social media da sauransu domin tallafa ita wannan mata. Ya bayyana wato cin karan hakan da manufofinsu a matsayinsu na waɗanda suka kawo ta don a kwata mata haƙƙinta da sauran bayanai da ya masu muhimmanci. Bayan jawabinsa za mu cike muku da jawabin Abdullahi Amdaz, shahararren ɗan social media kuma tsohon ɗan fina-finan Hausa, akan wannan ƙadiyya da ta faru, inda ya nuna alhini tare da yin kuka akan wannan mugun abu. Ya kausasa kalamai masu zafi akan shi mai gidan Abbas wanda ya yi masa wannan aika-aika, tare da zafafan maganganu waɗanda suke taɓa zuciya.
Kwarai matuƙa irin kulawar da kuka nuna akan abin da ya samu wannan baiwa Allah Husaina Abbas, wanda wasu ma suka ce shekara 6 da aka kulle shi a Kuje prison ne, ba a Kuje prison ba ne, a guardroom ne na sojoji a nan Abacha Barracks. A nan ya yi shekara 6 a kulle har ya samu taɓin hankali, kuma aka ƙi kai shi asibiti sai da ta daddage, sannan aka kai shi asibiti ya samu sauƙi, aka dawo da shi. Sai ka sake maida shi aka garkame shi, babu kulawa, babu magani, matai ita ke ƙoƙarin ta siyo magani da sauransu. Duk jarinta da komai nata ya ƙare, tana ta ƙoƙari. Daga nan dai Allah ya sa wani ya sa baki, aka sake maida shi asibiti ya samu lafiya, aka sake dawo da shi. Har su hukumar Navy, wato sojojin ruwa, suka tausaya, aka fara sa shi a duty, a kai shi nan ya yi aiki. An kai shi gurare uku yana aiki, har a bakin gate nan ya yi aiki. Wata rana a labarin da muka samu, a rahoton da muka samu, aka ce shi wannan MS wane ne? AMS MS Adamu. Yaran shi suka hango shi Abbas a bakin gate inda yake aiki, suka faɗa mishi cewa ga Abbas nan ya ci gaba da aiki. A yayin da rahoto ya zo mana, shi MS Adamu ya ce ya za a yi a bashi yana aiki? Aka sake zuwa aka kama shi, aka garkame shi, aka kulle shi. Shine har rana mai kama ta yau. To muna godiya ƙwarai matuƙa. Amma wasu ku da suke cewa za a yi mata gidauniya a tara mata kuɗi, mu fa ba magana gidauniya ya kawo ta nan ba. Ta zo ne a bi mata haƙƙinta, mijinta a bi mishi haƙƙin shi, a sako shi ya samu lafiya. Mutum yake ɗan adam, ba kowa ya kashe ba. Muna ganin waɗanda suka kashe mutane ma suna yawo, ba kuɗin gwamnati ya sata ba. Muna ganin waɗanda suka saci kuɗin gwamnati suna yawo har ana ba su sarauta. Don Allah, ku da kuke da kyakkyawan niyya da kuka kawo wannan shawarar a yi mata gidauniya a tara mata kuɗi, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma mu lokacin da za a tara mata kuɗi ma bai taso ba. Yanzu abin da muka daddage a kai shine, excuse me, yadda mijinta zai fito. Za a bi mata haƙƙinta, a bi ma mijinta haƙƙin shi. In ma daga baya akwai kuɗin da za a tara mata na jari, kuɗin nan ba zai wuce miliyan 2, miliyan 3 ba. Abu ne wanda bai ci in cire daga aljihuna in tallafa mata da shi ba, in tallafa mata da shi ba. Saboda haka don Allah, ko kuma azzalumai waɗanda kuke jiran irin wannan abin ya taso domin a ƙirƙiro yadda za a zalunci mutane a abin nan, don Allah a gyara, don Allah a gyara, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Babu wani maganan tara kuɗi. Akwai mutanen kirki ma da suka kira ni maganan tara kuɗin nan, don abin ya sosa masa rai cewa ya kamaci a ce tunda ba ta da gata ta ɓangaren danginta, nan ɓangaren dangin miji babu gata, a tallafa mata, a ɗan tara mata kuɗi da sauransu. Na ce ba yanzu ba, ba kuɗin ne a gabanmu ba yanzu, fitowan shi da samun lafiyan shi ne. In lokacin ya kai, in ma har ba ni da kuɗi, to ma san yadda aka yi. Kuma ita da kanta za ta zo nan ta faɗi account number ta da bakinta, kuna gani, kuna ji, kuna gani. To wannan kenan, sai a haƙuri. In Hausa tawa ba ta yi abin nan, in an tsinci kwata a Hausa tawa, to sai a yi haƙuri don Allah. What I talk for Hausa.
Yara sai kuka, na rasa mai ke min daɗi tunda wani abu ya tokare mu a ƙirji, har yanzu bai tafi ba. Har yanzu ina jin shi bai wuce ba. Safiya na yi ban ma iya bacci. RSM ya same ni a ofis kafin kowa ya zo. Ce min, "Madam Abbas, ki je garrison THQ ki tsugunna ki roƙe su a kai Abbas asibiti."
Da na ce na daina magana akan abin da ya shafi rayuwar wani ko wasu ko wasu al'umma a ko ina suke a cikin Najeriya, sai abin da aka saka na a ciki ko ya shafe ni, duba da cewa da yawan mutane da za ka yi magana a kansu don kwata musu 'yanci, don nuna wa duniya zalunci da wulakanci da aka yi musu, ba ma su san darajar abin da kake yi ba. To amma jiya sai na zo kan wani bidiyo a Facebook da Twitter na wata baiwar Allah, matar wani soja da aka zalunta, wanda wani Janar MS Adamu ya zalunce su, ya wulaƙanta su, ya tozarta su, ya tozarta mijinta, wanda hakan ya yi sanadiyar hatta rasa 'ya'yanta guda biyu. To, kafin mu gane MS Adamu musulmi ne ko Krista ne, kafin mu je kan aiki, bari mu kalli mahanga na addinan guda biyu, albashi sai mu san menene abin da za mu yi magana a kai. Na farko dai, a cikin Exodus chapter 23 verse 7, Bible yana cewa, "Have nothing to do with a false charge and do not put an innocent person or an honest person to death." Hakanan a Deuteronomy chapter 27 verse 25 yana cewa, "Cursed is anyone who accept bribe to kill an innocent person." A Musulunci Allah yana cewa Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghaziba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Allah yana cewa inna Allah la yuhibbul mu'tadina, ma'ana Allah baya son 'yan ta'adda masu ƙetare iyaka, azzaliman mutane masu cin haƙƙoƙin al'umma da gangan, dan Allah ya shugabantar da su akan wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, mummunar addu'a mai zafi ga duk mutumin da Allah ya shugabantar da shi, ya ba shi jan ragama al'umma, ya ba shi mulki ko ya ba shi dama ko shugabanci ne na cikin gidansa, sai ya zalunci wannan al'umma ya wulaƙanta su. Annabi ya masa mummunar addu'a ta tsinuwa gare shi. Ai masa da mu daga lokacin da na karanto wa'annan maganganu na Bible da yake cewa tsinuwa ta tabbata ga duk wani mutum wanda zai kashe wani rai ko ya cutar da wani rai ko ya karɓi cin hanci. Ma'ana su ƙananan sojoji da aka ba su cin hanci da su ci zarafin wancan bawan Allah kenan. Allah ya tsine masa dan sai ku ce amin. Mun kalli waɗannan mahanga kenan. A addinin musulunci kuma Allah bai san 'yan ta'adda, bai san ta'addanci. Har Allah yana cewa wanda ya yi hukunci da ba abin da Allah ba ne ya saukar, wani guri Allah ya kira shi da fasiki, wani guri Allah ya kira shi da zalimi, azzalimi. To mu kalli zahiriya ta rayuwa da cikakken hankali na ɗan adam. Wannan bawan Allah, wannan soja ya ba da rayuwarsa da ta iyayensa da ta iyalin shi dan ya ainihin nuna kishinsa na ƙasa, ƙasarsa ta zauna lafiya da rayuwarsa. Shi Major MS Adamu, kamar yadda na ji a bidiyo, ko in ce General MS Adamu, yadda na ji a bidiyo, amin, ya aje su a parade ground ne tun daga safe har yamma, wanda Adamu a matsayinsa na musulmi ya ga cewa akwai haƙoƙi da dokoki na Ubangijinsa da aka taka, ba a bar shi ya je ya yi sallah ba, wanda kuma ya aje sun ya tafi, bara ya je ya yi sallah, alabashi daga baya duk ma abin da zai faru ya faru. Bayan ya je ya yi sallah ya dawo, wannan soja ya zo ya ce wa ya baka dama ka je ka yi sallah? Laifinsa a nan gurin shine ya yi bautar Allah. Laifinsa na biyu shine ya maida wa sojan magana. Laifinsa na uku yana faɗa yana faɗa. Ya ce a ƙwace bindigarsa, a yi detaining ɗinsa, bai yadda ba. To bari an gaya maka Janar Adamu, kai baka duba dokoki na Allah da ka wulaƙanta ka tozarta ba, ka ci mutunci ba. Baka duba kasantuwarka ɗan adam da Allah yake cewa na halicce ku don ku bautata mini, ka wulaƙanta ba. Lokacin sallah Allah yana cewa inna salatu kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah wata farilla ce wadda Allah ya kayyade wa lokacin da za a yi ta. Ka tozartar da wannan lokacin, baka duba haƙƙin Ubangiji ba, baka duba haƙƙin insaniyar ɗan adam ba. Sannan baka duba cewa kai wannan abin da kai saba wa Allah kai ba. A'a, laifinsa shine ya cika addinin musulunci, mai yiwuwa ma ka fi shi daɗewa a cikin addinin, an haife ka ne a addinin, shi kuma musulunta ma yayi, wanda duk family ɗinsa Christian ne ko kuma in ce wani addinin suke bi, amma ya ga dacewar ya gyara ma kuskurenka a wannan lokacin. Idan fa yayi maka wani laifi, idan dai kai da ba azzalimi ba ne ba, ɗan ta'adda maci amana, abin da ya kamata kai shine a wannan lokacin ka rufe shi a gadrum na laifinsa da yayi kawai wancan, ko ka bashi wani punishment wanda zai wahalar da shi. Sai ka ce a ƙwace bindigarsa da ya kiya, garin kokawa har alburushi ya fita a cikin wannan bindiga. Sai ka ce kuratan 'yan iska marasa mutunci irinka wanda suke ƙarƙashinka su juya wannan abin a mai da Adamu ya zama, a mai da wancan bawan Allah kai mijin waccan mata ya zama na cewa wai yayi ƙoƙarin kashe ka. Ka aje shi na sati ɗaya, na wata ɗaya, na wata biyu, na wata uku, na wata huɗu, na wata biyar, har wannan bawan Allah ya haukace fin shekara. Ka aje shi tsawon shekaru har ya zama mahaukaci. Kawai laifinsa shine sai ya amsa cewa zai kashe ka. Baka jin kunyar Allah, maci amanar ƙasa, azzalimi wanda bai kamata ba a ce kana sanye da kakin sojoji. Kamata ya a ce a gidan aladu aka aje ka, a gidan birarruka aka aje ka, dan kai ba dan adam ba ne ba. Ina amfani da wannan kaushin harshe, yanda ka samu muka zub da hawaye, dole mu ja hankalin gwamnati a kanka.
Ni da nake maka magana victim ne na irin ku azzaluman sojoji, victim ne na irin ku sojoji marasa mutunci. Haka aka kashe mahaifina. Da irin wannan haukan naku na gidan sojoji, na taso ina son soja, ina son in sa kakin soja. Best friend ina da nake ƙauna, irin wannan kisan rashin mutuncin kuka yi masa. Mahaifin da ya haife ni, irin wannan kisan rashin mutuncin kuka yi masa. Kuka yi detaining ɗinsu da laifin da ba su aikata ba. Kuka ɗauki jininsu alhalin sun ba da rayuwarsa don su kare ƙasa. Kawai don kai ka zama babban soja, don kana general ko don kana wani abu. Ka tuna fa, ubangijin da ya halicce ka ba dabba yayi ka ba, ba jaki yayi ka ba, ba alade yayi ka ba. Shi yasa bai yi ka da ƙaho da jela ba. Mun ji yayi laifi tabbas a gidan soja, a dokan soja babba bai faɗa, ƙarami yana faɗa. Wannan laifin Adamu, duk duniya ta san cewa wannan yaron naka yayi laifi. Kuma duk duniya ta riga ta san cewa wannan bawan Allah ya bar parade ground ya je ya aikata wani abu, yayi laifi. To amma laifinsa bai kai ka yafe masa ba, sai ka raba shi da rayuwarsa, ka kore shi daga aikin mana. Amma a tsarewar da kai masa ya taɓin hankali. Aka haifa masa ƴaƴaye bai gansu ba da idanunsa, bai taɓa taɓa su ba. Ƴaƴayen nan suka mutu, kuka hana matan nan benefit nata, kuka hana ta kuɗin abincin ƴaƴayenta, kuka hana ta duk wata alfarma ta magani ta lafiya. Iyaka hana wannan ƴaƴan zama da mahaifinsu da kai. Dabba Adamu, bai ishe ka rayuwar da za ka gane cewa ka aikata kuskure ba? Kawai dan Allah ya baka dama ka zama general na soja, ce maka akai ka zama Azra'ilu ne da zaka dinga raba mutane da rayuwarsu, da zaka dinga raba gidaje da farin cikin su? Wannan kira ne muke yi daga kausan murya ga hukumar sojojin ruwa ta Najeriya, da hukumar sojojin sama ta Najeriya, da shugaban ƙasa, da fadar shugaban ƙasa, da ministan tsaro, da shugaban sojoji. Wallahi al'azim ba za mu shiru da wannan abun ba. Ba za mu shiru da wannan abun ba. Mu an taɓa mu, an ci mutuncin mu, matsayin mu na 'ya'yan sojojin da iyayensu suka ba da ransu dan ƙasar. Wanda in ban manta ba, mahaifina na daga cikin 'yan gaba dai gaba dan sojoji wanda suka fara assasa musulunci a gidan soja. Ko in ce babana in bai zo soja na farko da ya kafa masallaci a gidan soja ba, shine na biyu. Amma saboda zalunci irin naku na shugabancin na gidan soja, wanda kuna kallon azzalumai maciya amana wulakantattu a cikin ku suna tozarta al'umma, ba ku ɗaukan mataki, sun rasa rayuwarsu. Best friend ɗina da nake ƙauna, the same thing abin da ya faru da shi kenan. Aka zo ƙarshe ma aka hana mu gawa, aka ce a line of duty operation ya mutu. Mahaifina yaran sauka sa ya kashe shi. Ita kuma wannan baiwa Allah, me laifinta? Ku hana ta zama da mijinta na tsawon shekaru. Ku yi detaining mijinta har ya rasa hankalinsa. Medical bills da ya kamata gidan soja su ɗauki nauyinsa, a biya masa wannan haƙoƙin na magani, na lafiya ‘ya'yansa, na lafiyarsa. Matarsa ita take sai da kadararta, take sai da duk abin da ta mallaka, take ɗaukar nauyin maganinsa. Amma still dabba Adamu, baka ji a ranka cewa ka dawo mata da mijinta ya zauna tare da ita ba. Da laifin kawai sai ya amsa cewa wai zai kashe ka. To ai bai kashe kan ba. Karkari in dai dokan za a yi ruling, shine abin da ya dace a kore shi da gidan soja, a yi detaining ɗinsa. Ka fi shi matsayi, ka fi shi girma, ka fi shi komai, shi yasa ka ji a ranka cewa bari ka wulaƙanta shi, bari ka tozarta shi dan ka nuna cewa ka isa. Wallahi al'azim baka isa ba. Allah shi kaɗai ne isasshe, Allah shi kaɗai ne mai ƙarfi. Kuma ka ji ka sani ka sa a ranka cewa qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai faru da kowane ɗan adam sai abin da Allah ya rubuta masa. Idan har za a yi wa Abbas adalci, za a yi wa Abbas adalci. Laifin Abbas a gidan soja fa bai kai laifin da aka mai wannan wulakantawar ba. Laifin Abbas fa bai kai laifin da aka mai wannan tozartawar ba. Laifin Abbas fa bai kai laifin da har Abbas ya rasa 'ya'yansa guda biyu ya haukace ba, ake kuma ci gaba da tozarta shi ba. Idan Abbas ya yi laifi, laifinsa guda uku ne. Ya yi kokawa yayin da aka ce a kama shi a karɓi bindigarsa. Idan Abbas ya yi laifi, laifinsa shine amsa maganar da ya yi wa MS Adamu. Idan Abbas ya yi laifi fa, laifinsa shine zuwa sallah. Daga cikin wani laifi ne wanda ba za a yafe wa dan Adam shi ba? Har an sallame shi, an sake shi, dan ka isa, dan kana da alfarma, ka zo ka ce wai uban waye sake shi, a ƙara zuwa a je a detaining ɗinsa. Haba, ‘yan adam ne fa mu, ba dabbobi ba. Mutane ne mu fa, ba aladu ba. Mutane ne mu, ba aladu ba. Matarsa tana zuwa daga Gombe Kun ɗauke ta daga Kaduna ta je Taraba, daga ta koma Gombe to Abuja, Gombe to Abuja, Kaduna to Abuja. Wani irin rayuwa ne wannan? Ina respect da moralities da ake da su a gidan soja? Ina girmamawa da mutuntawa? Gwamnatocin baya ai ba haka suka tafi da harkokin gidan soja ba. Kuma in an ce babba ne shi ya fi ƙarfin hukuntawa a gidan soja, ai bai fi ƙarfin hukuntawa a gwamnatance ba, shi MS Adamu. Amma baiwar Allah da take rayuwa cikin wannan kunci da baƙin ciki, mutanen da suka ba da rayuwarsu domin ci gaban ƙasa, domin aikin sojan, har sai kun sa sun fara jin cewa sun tsana aikin, har sai kun fara sayewa sun fara jin cewa aikin ma zalunci ne. Akwai ire-iren mu matasa wanda dole ce take sawa suke zuwa su je su rungumi aikin dan ba su da wanda ya fi shi, su ba da rayuwarsu a daji, su ba da jininsu da lokacinsu don ci gaban ƙasar. Ku kuma manya-manyan kuna karɓar bribe da kuna karɓar kuɗaɗe da abubuwa na alfarma. Kawai buƙatar ku shine ku gina kanku, ku nuna isa, ku wulaƙanta al'umma dan kawai ku sojoji ne. Da ka zama soja ai baka zama mala'ika ba, baka zama mala'ikan ɗaukar rai ba. Da ka saka kaki ai ba rai ka saka ba. Muna kira ga gwamnatin Najeriya, muna kira ga hukumar sojojin ƙasa da ta sama da ta ruwa, musamman ita hukumar ruwan da wannan abu ya faru a cikinta, da su binciki wannan abu kuma su ɗauki mataki, su yi wa Adamu da iyalinsa adalci, su yi wa Abbas da iyalinsa adalci. Ina ta faɗa sunan Adamu, raina ya ɓaci da shi ne. Wallahi al'azimi ina faɗa sunansa ne saboda shi na kwana a raina, da kunci da bakin cikinsa na sa ya sa ni zub da hawaye. Wanda akwai mutane ire-ire na da yawa da suka ga wannan bidiyo sun yi wannan kukan saboda bakin zalunci da wannan ba Allah ya wannan baiwa Allah. Me ne laifinsa? Menene laifinsu? Laifinsa kawai shikenan ka furta cewa yayin yunkurin kashe ka, laifinsa kawai ya je sallah. An ji ba za ka yafe masa ba, amma tsawon lokaci sama da shekara akan laifi guda ɗaya, har na tsawon wani lokaci kake so ka ci gaba da wulaƙanta su? Har na tsawon wace rayuwa kake so ka ci gaba da tozarta su? Allah ya isa, Allah ya isa. Ko muna kira wa gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan abu, don wallahi lazim ba za mu yi shiru ba. Za mu yi ta magana ne har sai lokacin da muka ji cewa wannan baiwar Allah ta samu adalci. Kuma ina hukumomin yaƙi wanda human rights kuke, masu yama irin Human Rights Watch, Human Rights wace ce, wannan shine aikin da ya kamata ku yi. Ga wata baiwar Allah mai rauni, ku shigar da abun kotu. In hukumar soja ma ba ta ɗauki mataki ba, ku ɗauki matakin da ya kamata akan wannan abun, don wannan mata ta samu adalci. Jinin 'ya'yanta da ya tafi a banza har suka rasa ransu, a ɗaukan mata mataki. Bills ɗinta da dukiyarta da ta yi asara, a biya ta abinta.